لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Talata, 21 ga watan Almuharram a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 8 a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, makon da ya gabata mun tike da ƙarshen Suratul Munafiqun. Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon Suratul Taghabun. Suratul Taghabun ita ce sura ta 64 idan mai lissafi ya ɗauko na surorin Alƙur'ani mai girma daga sama. Mala ya ce wa ayatuha 18, ayoyinta 18 ne. Wa mawdu'uhar ra'isi, abinda surar take karantarwa, at-tahdhiru an jafa'il ahli wal waladi, gargaɗi gaburan wautar iyalai da wautar 'ya'ya. Fala tahmilu shafaqa warriqa alaihim, kada tausaya musu da jin kansu ya ɗauke ka an amalil khairi, gabaran aikin alkhairi, bin nafsi, da kanka, au bil mali, ko da dukiyarka. Ma'ana iyalai sai an yi haƙurin zama da su, mata da kuma 'ya'ya, kuma sau da dama sukan zamo sanadi na su hana mutum aikin alkhairi. To da haka sai ka yi taka tsantsan. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon yin bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Al-Imam Ibn Kasir ya ce hadhihi sura hiya akhirul musabbihat. Wannan sura ta At-Taghabun ita ce surar ƙarshe cikin jerin gwanan surorin Alƙur'ani wanda aka buɗe su ko dai da yusabbihu yusabbihu, kamar yadda lissafi ya ɗauko tun daga baya. To amma waɗanda aka buɗe su da sabbaha sabbaha ko sabbih, to akwai cikon guda ɗaya a gaba, domin akwai Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Amma masu yusabbihu yusabbihu to daga nan suka ƙare. Ibn Kasir ya ce wa qad taqaddama al-kalamu ala tasbihil makhluqati, kuma bayani ya riga ya gabata dangane da tasbihin da ababen halitta suke yi, libari'iha, ga makaginsu shine Allah, wa malikiha, kuma mamallakinsu. An gane ko? Mun sha nanatawa idan muka samu irin wannan gaba cewa yusabbihu lillah, yana tasbihi ga Allah na dukkan halittu da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. A wani lokaci ya ce ma fis samawati, a wani lokaci ya ce man fis samawati. Ma'ana dai yana nuna cewa dukkanin halittu su ne wa Allah tasbihi. Idan aka ce tasbihi, ana nufin tsarkake Allah daga dukkanin wata tawaya ko ƙazanta da kafirai suke jingina masa. Kafirai sun ce Allah yana da ɗa, dukkan halittu ba su yadda da wannan ba. Wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana bal lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Kafirai sun ce Allah madaukakin sarki yana da mata, anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bikulli shay'in alim, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Hakanan sun ce Allah talaka ne. Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya.
Sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq wa naqulu dhuqu azab al-hariq. Hakanan sun ce Allah madaukakin sarki marwaci ne. Wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuudatani yunfiqu kayfa yasha. To da ire-iren waɗannan ƙazanta da dauɗabbaka da kafirai suke jingina wa Allah, dukkanin sauran halittu sun yi bore, ba su yarda da wannan ba, kama daga kan mutane masu imani, ballantana uwa uba mala'iku, hakanan ma aljanu muminai daga cikinsu, to hakanan dukkanin dangin halitta, tsirrai da sandararrun abubuwa. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Babu wata halitta face ta ne wa Allah tasbihi, ma'ana tana tsarkake shi daga dukkanin tawaya, tana tsarkake shi daga dukkanin dauɗa, tana tsarkake shi daga dukkanin abokin tarayya ko kishiya da ake sanya masa. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce lahul mulku, shi Allah madaukakin sarki dukkanin mallaka tasa ce. Mala ya ce al-istila'u ɗaukaka, wattamakkunu da tabbatuwa, min tasarrufi cikin gudanar da al'amura, fi kulli shay'in akan dukkan komai, ala hasbi ma arada fil azali, kamar yadda Allah yake so tun fil azal. Ma'ana dukkanin abin da ka sani na halittu na Allah ne, da ma wanda baka sani ba. Walillahi mulku samawati wal ard, walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. An gane ko? To da ka gudanar da dukkanin wata halitta, gudanar da duniya baki ɗayanta, wannan iko ne na Allah. Ba mai yi in ba shi ba, ba mai sawa in ba shi ba, ba mai hanawa in ba shi ba, subhanahu wa ta'ala. Walahul hamdu, sannan yabo ya tabbata ga Allah. To idan aka ce tasbihi ba tare da an hada da tahmidi ba, malamai suka ce tasbihi shine korewa Allah tawaya. To shi kuma ka korewa Allah tawaya kadai baya mai da kai musulmi. Yanzu ka ce Allah bai haifa ba, Allah ba a haife shi ba, haka ne, ka kore masa tawaya. Allah rayayye ne, Allah mai cikakken iko ne, Allah dawwamamme ne, wannan duk ka kore masa tawaya, amma har yanzu baka zama musulmi ba, sai ka yi me? Sai kuma ka zo ka bauta masa yadda ka yadda shi kadai ne ba shi da abokin tarayya. To in ka tashi bauta masa, kar ka haɗa shi da kowa. Kore masa abokin tarayya ɓangare ne ɗaya na tauhidi, cikon ɓangaren shine kuma a bauta masa shi kaɗai ɗin. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala dole in zaka kore masa tawaya sai kuma ka haɗa shi da sifa ta kamala da cika. To wannan shine abin da kalmar tasbihi da kuma tahmidi suke ɗauke da shi. Tasbihi kore masa tawaya, tahmidi sifanta shi da kamala. An gane ko? Kore masa kishiya sannan kaɗaita shi da bauta. Wannan shine ma'anar la ilaha sannan illallahu. La ilaha korewa, wannan bai mai da kai musulmi ba tukuna, sai ka tabbatar da me? Illallahu, babu wani abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Ba ka korewa Allah madaukakin sarki kishiya ba? To sannan illallahu kuma ka zo ka kaɗaita shi da bauta, kai masa yadda ya ce, wannan shi yake mai da kai musulmi. To da haka anan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi tasbihi, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, lahul mulku, sannan ya ce wa lahul hamdu. Mallaka tasa ce kuma yabo nasa ne subhanahu wataala. Za a yi masa sallah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da kowa ba. Za a roƙe shi cikin abin da ba a roƙon kowa sai shi, shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Za a nemi mulki a wajensa kaɗai ake nema, domin shi kaɗai yake bayarwa. An yi laifi, shi kaɗai yake yafewa. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. An gane ko? To haka nan za a tsorata tsoro irin na shari'a, shi kaɗai ake wannan tsoron, ba a yi wa kowa irinsa. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, fala takhshawhum wakhshawni wa liutimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. Daka walahul hamdu, dukkan dangin yabo da kirari lahu na Allah ne shi kadai. Mala yace al-sana'ul hasan, kyakkyawan yabo. Qaddima al-khabaru fil jumlatayn lidilalati ala ikhtisas al-amrayn bihi ta'ala. An gabatar da khabar a cikin jumlolin guda biyu dan a nuna maka shi mubtadan na Allah ne shi kadai.
Kaga an ce lahul mulku a madadin almulku lahu, shine asalin zancen. Almulku lahu, mulki na Allah ne, amma sai aka ce lahul mulku, nasa ne shi kadai me mulki. Wannan shine fa'idar da taqdimul khabari alal mubtada yake nunawa, li yadulla alal ikhtisas, dan ya nuna keɓantuwa. An gane ko? Daidai da iyyaka na'budu da iyyaka nasta'inu, a madadin na'buduka wa nasta'inu bika ko wa nasta'inuka, sai aka ɗauko maf'ulun bihi aka gabatar da shi akan jumla fi'iliya, shi ma li yadulla alal ikhtisas, dan ya nuna Allah kaɗai ke da wannan abu. Da aka yabo irin wanda ake wa Allah ba a yi wa kowa sai shi. Tasbihi Allah kaɗai ake yi wa, ba a yi wa kowa sai shi. An gane ko? Ubangiji maɗaukakin sarki ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ar-rasul ɗin kenan. Amma shi Allah wa tusabbihuhu bukratan wa asila, shi kadai ake wa tasbihi safiya da maraice. Amma mun taba ji wani shehi daga cikin shehunan ɗariƙa ya ne wa kansa ma tasbihi ba ma wani ba, kuma yayi wa shehinsa tasbihi ba Allah ba, subhanaka Abdul Qadiri, wal iyazu billah. Wannan kalma ce ta shirka. An samu wasu daga cikin sufaye suna tasbihi, su ne wa kansu da kansu tasbihi, subhani subhani ma a'zama sha'ani, wai tsarki ya tabbata gare shi, lallai al'amarinsa ya gawurta. A shirka ba, a kafirci ba. To da ka dai tasbihi na Allah ne, tahmidi na Allah ne, mulki na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce min haythul haqiqati, wannan shine haqiqa, duna ghairihi, banda waninsa. Wali anna usulan ni'ami, kuma don tushen dukkan wata ni'ima da ka sani a duniya, lafiya, ilimi, ɗaukaka, wadata, arziki, ‘ya'ya, duk waɗannan tushe na ni'imomi da Allah ke yi a duniya, to asalinsu daga gare shi ne. Ko da wani ya baka kuɗi, shi ɗan aike ne, waye asalin mai bayarwa? Allah. Manzo Allah ya ce inna ma ana alqasim wallahu huwal mu'ti, ni raba muku nake, amma asalin mai kyauta shine Allah. To amma wani saboda tsabar sakarci, wai an ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, wai yake buga misali, wai yanzu a ce wai Dangote ya baka kuɗi, wai nan bai azarta ka ba, ka ji mahaukaci. To shi Dangoten waye bashi? Dan haka ƙarshe dai waye ya kyautar? Allah. La mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata. Ai in bai bayar ba ba a isa a bayar ba, in kuma ya hana ba a iya bayarwa. Wannan shine musulunci, wannan shine aqida, wannan shine tauhidi, wannan shine abin da kake ki, kuma in Allah bai shirya da kai ka gane shi ba, zaka je ka shiga wuta ne a banza a wofi. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Matsalar ku in dai aka ce Allah ne kadai mai abu, hankalinku baya kwanciya, kun dage sai kun sanya masa kishiya. Wannan wace iriyar baka hasada ce. Allah da ya yi ka, ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Amma dan me za a ce Allah ne shi kadai? A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Su ba su yadda ba Allah ɗaya ne. Yanzu abin da yake faruwa shekaran jiya ko shekaran jiya waccan a garin Guru ta jihar Yobe. Kun san garin wani babban shehi ne daga cikin shehunnan ɗariƙa. An yi fari a garin, sai duk mutanen gari aka ce a fita a je a yi roƙon ruwa. A ƙa'ida ta musulunci, a ƙa'idar da malaman fiƙihu suka rubuta, fiƙihun malikiya, idan za a yi roƙon ruwa kowa yake fita, da maguzawa da kiristoci da wanda suka yadda da Allah da wanda ba su yadda da Allah ba, ba a yadda a raba ranar roƙon ruwa, gaba ɗaya ake fita. Saboda inna rabbaka fa'alul lima yuri, shi Allah yana yin abin da ya ga dama ne. In ya ga dama yau masu tauhidi sai su je su roƙa bai bayar ba, gobe in maguzawa suka roƙa sai a yi ruwa, dan ya jarabci wasu. Saboda shi Allah ba followers yake nema ba, mu ne muke neman followers, amma shi Allah baya buƙatar followers. Kawai ko ka bi shi ko kakka bi shi, wannan ruwanka ne. To shi yasa malaman musulunci suka sa wannan ka'idar, sarki ko shugaba in za a yi roƙon ruwa dan zaman lafiya, duk mutane su fita gaba ɗaya, kowa ya je ya irin nasa.
In maguzawa ne su je su yi rana-rana, ko mai ruwa halilu ruwa halilu mai wandan ruwa, su je su yi wannan. Musulmi su yi nasu, kiristoci su yi nasu, amma dai duk rana ɗaya. Hikimar idan ruwa ya zo ba wanda zai ce ga wanda ya yi ruwa. To amma duk mai hankali da tunani ya san wa ke ba da ruwa. Allahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fi samai kaifa yasha. Alam tara anna Allaha yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilali. Wannan duk aikin Allah ne subhanahu wataala. Wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi fa akhrajna bihi al-ma'a. An gane ku, fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min ath-thamarat min kulli thamarat. To da haka Allah subhanahu wataala shi ke ruwa. To amma sai aka yi sa'a ranar da musulmi suka yi roƙon ruwa, ‘yan faira ma sun yi roƙon ruwa, kuma sai ruwan ya sauka. To sai ‘yan faira suka rinka cewa ai shehu ne ya kawo ruwa. To kaga ba yadda za a ahli sunna su yi shiru. In kai ka ce shehu ne ya kawo ruwa, mu kuma za mu ce Allah ne ya kawo ruwa. Mu ga ayoyin da muka dogara da su, kai ma kawo ayoyinka. To ai wannan kadai shi ya ja sai saboda wani daga cikin malaman ahli sunna yayi bayani cewa ba wani ne ya kawo ruwa ba sai Allah. Wannan kawai shine dalilin da zai sa a far masa har a kona masa mota har kaza har kaza har kaza. Kuma an ce da su mushrikai ne, su ce ba mushrikai ba ne su. Yanzu su suna cewa shehu ne ya ruwa, kai kana cewa Allah ne ya ruwa. Kuma hukuncinka a wajen su sakamakon ka faɗi wannan shine ayi me? Shine duka? To mushriki ma yake da ƙarfin kutufo, ballantana mai tauhidi. Mushriki mai bautar shehunnai, mai jin shehu yana iya ruwa ba Allah ba, wanda in an ce Allah ne ya ruwa yake fusata har ya kai kutufo, har ya samu ƙarfin kutufan. Mai cewa Allah ne kaɗai yake ruwa shine bai da ƙarfin kutufo? To ku sani, ahlus sunna da suke kakkau da kai ba fa tsoro ba ne ba. Saboda ita ka'ida ta da'awa, faɗi naka ne in faɗi nawa, a bar masu hankali su yi hukunci, a bar masu sauraro kowa ya zaɓa ya gasa. Allah bai turo mu mu tursasa mutane ba, caye namu mu isar. Inna ma alaikal balagh wa alaina hisab wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Naka isarwa, amma ɗaukar mataki ba naka ba ne, na Allah ne. Wane bai yadda ba a hukunta shi, wannan na Allah ne. Wane ya yadda a bashi lada, wannan na Allah ne. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'azab al-akbar. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. To ya kamata ahlu sunna su faɗaka su farka, irin wannan wargi da sakarci lokacin sa ya wuce. Lokacin da mutane za su zagi Allah kuma a faɗi gaskiya kuma su yi duka a zira musu ido, wannan lokacin ya wuce, ya wuce kwata-kwata. Wannan lokacin maganar banza ce wannan. Hukumomi su shiga su ɗauki matakin da ya dace su ɗauka, amma idan suka ƙi, to kowace doka bata hana ka ka kare kanka ba. La dokar Allah wala dokar Nasara. Udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Ubangiji ya ce tuntuni mun yi izini ga waɗanda ake kaiwa farmaki sirama. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma Allah mai iko ne na zai taimake su. Yo kai da kake da garanti Allah ya ce zai taimake ka, kuma kai tsaya kana tsoron wani, kana shayin wani. Allah ya ce allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka kore su daga gidajensu bi ghairi haqqin, ba su taka wa kowa ba ballantana su barar, illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai dan sun ce su Allah suka dogara da shi, Allah ne kadai mai yi. Da haka ya kamata mutane su faɗaka game da irin wannan da'awa. Doka ta ba kowa dama ya tasa. Mutum ko kyankyaso ya ce za a bautawa ko ya gamsu da bautarsa, ya fito ya tallata, amma kar ya taɓa na wani, kar ya takali na wani. Abinda ake nufi taɓa na wani, takalan na wani, kada ya kushi wancan ya zage shi ya wulaƙanta shi, amma ya faɗi dalilan da ya sa ba za a bauta wa kyankyaso ba, wannan daidai ne. Shi kuma wanda ya ce za a bauta wa kyankyaso, shi kuma ya faɗi dalilan da ya sa za a bauta wa kyankyaso, sai a bar masu sauraro su ji.
Fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin, fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Me abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Dan mutumin da kaga yayi ashar ko ya kai duka, hujja ce ta kare ko da mun babu. Amma inda hujja kai ta jawowa mana har sai an ce ya isa ya isa. Allah ya sa mu gane. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lahul mulku wa lahul hamdu, godiya da yabo dukkaninsu na Allah ne. Da haka mala yake cewa asalin dukkanin wata ni'ima tushenta daga Allah ne, da haka yaban wannan ni'imar ga Allah yake komawa. Wa furu'iha minhu, kai hatta reshen ni'imomin ma minhu ta'ala daga Allah din ne. Da Allah ya sa wane ya baka, sa wanan ya baka, waye yayi wannan aikin? Allah. Wani da zai ɗauki kyauta ya baka ba dangin iya ba na baba fa, wa ya sa masa a ransa ya so ya baka? Allah. Wa ya bashin ma shi ma dan ya bayar? Allah. Shi yasa Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ku sani duk wata ni'ima da ta gazo muku asalin tushen ta daga Allah ne. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Kuma in musiba ta same ku, ku sani fa gare shi kuke komawa kuna kururuwa. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. To da haka malam ya ce dukkanin waɗannan abubuwa asalinsu daga Allah ne. Falhamdu lahu bil haqiqati, da haka yabo na Allah ne bisa ga cancanta. Wa hamdu ghairihi, yaban da ake wa wani Allah ko godiya da ake wani Allah, inna ma yaqa'u min haythu zahiril hali, wannan a zahirin hali ne a fili, yaba kyauta ne tukuici, amma asalin mai kyautar shine Allah. Wa jaryanun ni'ami ala yadayhi, kuma ana gode wa wani ne saboda Allah yayi amfani da shi wajen ya miƙo maka ni'ima, ba wai dan shi yayi maka ni'imar ba. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kuma shi Allah qadirun mai iko ne ala kulli shay'in a bisa ga dukkan komai. Wallazi khalaqakum, Ubangiji shine wanda ya halicce ku, faminkum kafirun, daga cikin ku aka samu kafiri, wa minkum mu'min, daga cikin ku aka samu mumini. Mala ya ce fi aslil khilqati, tun a asalin halitta akwai mutanen da tun asalin halitta kafirai Allah ya yi su. Da ka duk wa'azin mai wa'azi da isar da saƙon annabi ba zai canja su ba. Wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, har izuwa ƙarshe. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun alimun bima kanu yakdhibuna ko yukadhibuna a wata qira'a. Da haka akwai mutanen da tun asali haka Allah ya yi su kangararrun bayi, fanɗararru, ‘yan wuta. Wa'azi ba zai canja su ba, hujjoji ba za su canja su ba, duk wata aya da Allah zai nuna a duniya ba za ta canja su ba, saboda ƙaddara ta riga ta riga fata. Alƙalamin ƙaddara ya riga ya rubuta su cikin waɗanda za a cika wuta da su. Allah ka tsare mu, Allah ka sa babu mu a cikin su. Da daka Allah ya ce fa minkum kafir, daka an samu kafirai a cikin ku, minkum mu'min, a cikin ku akwai mu'minai. To wannan yana daɗa nuna maka isa da buwayar Allah. Shi Allah mulkinsa ba a kangare masa. Duk abin da kaga yana gudana a mulkinsa ganin damarsa ne. An gane ko? Duk abin da kaga yana gudana a mulkin Allah haka ya ga dama. Saɓanin dukkanin wani mai mulki, duk wani mai mulki a duniya kowaye shi, duk ƙarfin mulkinsa, duk iya sharrinsa da makircinsa, za ka samu akwai wanda makircin nasa baya tsorata su, sharrin nasa baya tsorata su. Domin in akwai mai mulkin da isa za ta sa dole a bi shi, ba kamar ya Fir'auna ba. Amma Fir'auna dole a cikin mulkinsa akwai waɗanda ba sa yin sa, kuma dole ya haƙura, saboda ɗan adam ne. Kai mutane ba halittar su kai ba, to in baka halicci mutum ba, baka isa ka juya shi ba. Shi yasa idan masu mulki da tunani da hankali suka gane, rarrashi shi yake sa al'umma ta bi su, amma ba tirsasawa ba. Fir'auna ba abin da bai yi ba na barazana Ga waɗanda suka kangare masa, ya ce sai na yayyanka ku, sai na tsitsire ku, sai na sassaɓa muku halitta wajen yanka, in rinka datsa hannun dama kafar hagu. Amma duk ƙarshe mai suka ce? Faqadi ma anta qad, yi duk abin da zaka yi, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, wannan rayuwar duniya ai mai karewa ce. To amma Allah ne shi a mulkin sa babu kangara. Kafiri da kaga yana abin da ya ga dama na kafirci, Allah ya ga dama yi. Mumini da kaga yana abin da yake yi na biyayya ga Allah, Allah ya ga dama yi. An gane ko? To da wannan Allah subhanahu wataala ya yi zarra ta wannan fuska kamar yadda ya zarra ta dukkan sauran fuskoki ga dukkanin wani mai mulki. Ta'ala ayyakuna fi mulkihi ma la yuridu. Allah ya fi ƙarfin a masarautarsa a ce wani abu yana gudana ba da izininsa ba. Ganin damar Allah ya sa wancan ya zama kafiri yake abin da ya ga dama, ganin damar Allah ya sa wancan ya zama mumini yake biyayya, ganin damar Allah wani ya ce shi ba zai yi kafircin ba ma, ba zai yi imanin ba shi a ganinsa, ya zama muzabzab, baya can baya can. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Duk abin da suke da na banga dama ba ba su isa su ba. Yadda zaka fahimta, yo kafircin yana yiwa ne in ba rai. To in Allah bai ga dama sai ya ƙwace ran, in ya ƙwace ran sai me? Kafircin yana yiwa ne ba hankali, in ya ga dama sai ya ɗauke hankalin, in ya ɗauke hankalin kuma sai me? Magana ta kare. Da haka Allah yana da abin da yanzu nan in ya taba shi a jikinka ka zama kwarkwar, ba mutum ba ne kai, baka isa ma ka zaɓa ba, sai dai a zaɓen ma, sai mai da kai wani agalami, mai da kai wani rikakken bunsuru ko wani rikakken rago ko wata rikakkiyar saniya, ya zama kwata-kwata ma baka da hankalin jikinka. Yaro kankani sai ya ja ka da igiya ya kai ka mayanka, kuma dole ka tafi. Amma ganin damar Allah ne ya bar kowa ya abin da ya ga dama dan bisa ga adalcinsa, dan yi wa kowa hukunci da abin da ya aikata. Dan a ranar lahira Ubangiji ba zai zalunci kowa ba kamar yadda a duniya bai zalunci kowa ba. Abin da kai shi zaka je ka tarar. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Wanda ya nagari kansa, wanda ya saba kansa, Ubangijinka baya zalunta bayi. Sako na biyu da wannan ayat ta faɗa, wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, dan a rarrashi zukatan annabawa da dukkanin wani mai wa'azi da ma dukkanin wani uba mai tarbiyya. Yausa da dama wani annabin in ya wa'azi ya wa'azi ba a ji ba, wannan sai bakanta masa rai, sai ga kamar ya haɗi rai ya mutu. Shine Allah yake rarrashin annabawa, ganin dama na fa ne haka, ba kuma ku isa ku canja ba. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim alla yakunu mu'minin. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Kada ranka ta fita saboda tsabar bakin ciki. A'a, kai dai kai wa'azi ka gama naka, shari'a kuma ta Allah ce. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa alamu bil muhtadin. Da haka Allah subhanahu wataala yana rarrashin annabawa akan dan kun yi wa'azi ba karɓa ba, ba gazawar ku bace, ba kasa kawo hujjojinku ba ne, kaddara ce take aikinta, ko kun yi naku kuma ku bar Allah ya nasa. To haka nan sauran dukkanin masu wa'azi wanda su ma masu koyi ne da annabawa. In annabi zai yi wa'azi, ga fasaha, ga balaga, ga hikima, ga haƙuri, ga kyauta, ga kaza, amma duka mutane ba za su bi ba, dole wasu su bi wasu su kibi. To ina kai wanda ba annabi ba? Duk wata fasaha da kake da ita ba ta kai ta annabawa ba, duk wata hikimar jan hankali da kake da ita bai kai na annabawa ba. Amma haka suka bar wasu kafirai, wasu kuma suka yi imani. Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihimud dalala. Wasu sun shiri, wasu kuma bata ta tabbata a kansu. To haka nan a gangaro zuwa ga iyaye masu tarbiyya. Wani zaka ga ba abin da bai wa ɗansa ba, ya zaɓa masa uwa, ya yi dukkanin zikirin da ake yi, ya tsare mutuncin kansa, duk dan a samu ɗa na gari. Amma kuma ganin damar Allah sai ya fanɗarar da wani daga cikin 'ya'yan, ya ka iya, sai ka ƙyale shi da abinsa. Allah Maɗaukakin sarki yana shiryar da wanda ya so, ya batar da wanda ya so.
Ba ruwan Allah da wani ɗanka ne in ya tashi batar da shi. Ka gane shi yanzu a wajensa kawai kallon bawa yake masa, kamar yadda kai ma kallon bawa yake maka. Ba ruwansa da cewa ɗan wani ne ko jikan wani ne. Inda alfarmar iyaye tana sa Allah ya ƙyale 'ya'ya ba zai batar da su ba, da ɗan annabi Nuhu bai bata ba. Inda alfarman maza tana sa Allah ya ƙyale mata ba zai batar da su ba, da matan Nuhu da Lutu ba su bata ba. Inda alfarmar ɗa tana sa iyayensa su shiryu, to da mahaifin Ibrahim bai bata ba. To amma shi Allah ya nemi musu kallon duk bayi ne. Baban Ibrahim waye ya sa ya zama baban Ibrahim ɗin? Allah. In ya ga dama sai canja masa uba. Ɗan Nuhu waye ya sa ɗan ya zama ɗan Nuhu, Nuhu ya zama ubansa? Allah. In ya ga dama sai ya mai da shi ya zama ɗan Fir'auna. Matan Nuhu da matan Lutu waye ya ga dama suka zama matansu? Allah. In ya ga dama sai ya ɗauki matan Nuhu sai ya kai ta gidan Fir'auna, ya ɗauko ta Fir'auna ya kawo ta gidan Nuhu. Amma haka ya ga dama, ke zauna a can, ke zauna a can, dan ya nuna isa. Inna rabbaka fa'alul lima yurid. Ubangiji abin da ya ga dama yake. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Shi ba a cewa dan me kai. To amma sau da dama muna jin maguzawa, arna, kiristoci, kai wani lokaci har da lalatattun 'yan bokon musulmi suna gaya wa Allah kalmomi na rashin ladabi in ya jarabce su da wata jaraba. Allah why, God why, dan me kai ɗin banza? Allah ya ikon saka ce dan me kai, waye kai? Wannan rashin sanin Allah ne kwata kwata, ba san Allah ba. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Shi Allah idan yayi abu miƙa masa wuya ake, sallama masa ake yi, kayansa ne. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Allah in ka gafarta wa bayi kayanka ne, in ka azabtar da su kayanka ne. Ikon da Allah yake da shi akan halittarsa ya fi ikon da muke da shi akan kuɗaɗenmu fa na aljihunmu. To yanzu za ka fito da kuɗinka a aljihunka ka sai ɗinya ko ka sai agwaluma, wani ya ce dan me ka siya? Ba sai ka mare shi ba, kuɗinka ne. To Allah ya fi ka iko akan bayi sama da ikon da kake da shi akan kuɗin aljihunka da kake iya kashe su a lokacin da ka ga dama. Shi yasa ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. In yasha yuzhibukum ayyuhan nasu wa ya'ti bi akharin wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Ubangiji ya ce in na ga dama sai in shafe ku a duniya sai in zo da wasu. Wa zai ce min dan me? Wace kotu zaka kai shi? Waye alƙalin? Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Shi yake hukuncin da daga shi an ƙare. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi wa huwa yut'imu wa la yut'amu. To da haka ya kamata mu gane waye Allah. Mai isa ne, cikakkiyar isa, isar da bata da iyaka, mai aikata abin da ya so a lokacin da ya so. To sannan a lokaci guda ayar tana nuna maka kai da ka samu kanka a cikin musulmi ba dabarar ka bace, zaɓin Allah ne, ganin damarsa ne. Da haka bai kamata ka rinka hura hanci kana buga ƙirji ba, a'a risuna za ka rinka yi kana sujada, kana godiya, kana daɗa kamun kafa a tabbatar da kai. Dan in ya ga dama yanzu sai ya ɗauke ka daga nan sai ya mai da kai can. Baka taɓa sanin ɗan musulmi jikan musulmi da ya ridda ba? Suna nan bila adadin. Ɗan musulmi jikan musulmi tattaɓa kunnen musulmi, amma shi ya zo ya fanɗare. Wannan ganin damar Allah ne. Da haka dan ka ganka yau a cikin tawagar musulmai, kar ka ɗauka cewa isakka ce, iyawarka ce, dole ne ma ai ma. Baka isa ba. Ganin dama aka yi aka yi ma, in aka ga dama sai a canja ka. Kamar yadda dan ka ganka yau kana da kuɗi, kar ka ɗauka za ka ɗore. Ba dabarar ka ce ta baka ba, ganin damar Allah ne ya baka. In ya ga dama sai ya ƙwace. Baka taɓa sanin mai kuɗin da ya karye ba? Dan ka ganka kana da mulki, kar ka hura hanci ka ɗauka cewa isarka ce, ganin damar Allah ne, in ya ga dama sai ya ƙwace. Nawa masu mulkin da aka ƙwace? Kun su kai ba abin da ka kai su ma balle ka fi su. To amma haka Allah yake al'amarinsa lokacin da ya ga dama akan duk wanda ya ga dama. Mai aikata abin da ya so akan wanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Wannan shine Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wallahu, lallai ku sani shi Allah bima ta'maluna basirun, mai gani ne da dukkan abin da kuke aikatawa. Idan yayi ka musulmi kana yin musuluncin da kyau, yana gani. In yayi ka kafiri kuma kana kafircin, nan ma yana gani.
An gane ko? Cewa yana gani jan kunne ne, abin nufi zai yi hisabi, domin ba wai kawai kallo ne wanda babu wani abin da zai biyo baya ba, a'a, yana gani, ganin da a kansa zai gina hukunci bisa ga adalci kuma bisa ga hujjoji. Ubangiji ya ce khalaqas samawati, Allah shine wanda ya halicci sammai, wal arda, kuma ya halicci ƙasa, bil haqqi, dan ya tabbatar da gaskiya. Ma'ana Allah ya yi duniya ne gaba ɗaya dan ya tabbatar da gaskiya, ay li ihqaqil haqqi, dan tabbatar da gaskiya. Gaskiyar nan ita ce tauhidi. Allah bai yi sama ba sai dan ya tabbatar da tauhidi, bai yi ƙasa ba sai dan ya tabbatar da tauhidi, domin samuwar sama da samuwar ƙasa kaɗai sun isa su nuna maka Allah ɗaya ne. Allah ɗaya ne. Domin da Allah ba ɗaya ba ne, sama ba za ta zauna lafiya ba, ƙasa ma ba za ta zauna lafiya ba. Law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata. Da a ce akwai wani Allahn a sama da ƙasa ba Allah ɗaya ba, mai cikakken iko na gudanarwa, da saman tuni ta rushe, da ƙasan tuni ta rushe. Inda sama tana da Allahnta daban, ƙasa tana da Allahnta daban, ko sama tana da Allah biyu, ko ƙasa tana da Allah biyu, ko sama da haka masu isar iko, to sai an samu ja'in ja wajen gudanar da mulki. Ga ƙaramin misali, yanzu a gwamnoninmu wanda suka ci baya, ma'ana suka yi a baya, da wanda suke yi a yanzu, kaga gwamna ne ma fa da mataimaki ba wai daidai suke ba, amma da wuya ne ake samun wanda suke karewa lafiya, sai an raba hannun riga, dutse hannun riga, uwa ka uba ka. Me yake jawowa? Saboda wane yana ganin shi ma yana da ƴar wata fawa, wane yana ganin shi ma yana da ƴar wata fawa, duk da fa wancan gwamna ne, wannan mataimaki ne. Wannan shine sunnar siyasa, sunnar gwamnoni da mataimakansu a Najeriyance, faɗa. To wannan yake nuna maka iko ba zai taɓa rabuwa a masarauta guda kuma a zauna lafiya ba. To kwatin da kaga sama ta zauna lafiya, ƙasa ta zauna lafiya, wannan ya nuna ikon nawaye? Na Allah ne shi kaɗai, shi kaɗai. Shi yasa sai ya ruwa lokacin da ya ga dama, ya kawo sanyi lokacin da ya ga dama, ya riƙe ruwan lokacin da ya ga dama, in an roƙe shi kuma sai ya sako. Allah bai taɓa shirya zai yi ruwa ta sama ƙasa ta tawaye ba ta ce mu ba ma son ruwa, ko Allahn ƙasa ya ce to mu ya ba ma son ruwa, nemi inda zaka kwarara ba dai a ƙasa ta ba. Ba a taɓa yin haka ba. Da haka shi yasa ya ce wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Shine mai cikakken iko na cancantar abautawa a sama, shine kuma dai mai cikakken iko na cancantar abautawa a ƙasa, subhanahu wata'ala. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce khalaqas samawati wal arda bil haqqi, ya halicci sammai da ƙasa dan ya tabbatar da gaskiya, ya tabbatar da kaɗaitakarsa, ya tabbatar da cancantarsa na abauta masa. Wasawwarakum, kuma ya suranta ku, wanda shi ma wannan dalili ne daga cikin dalilai da suke nuna kaɗaituwar Allah. Allah shi ya mutane baki ɗaya, tare da bambancin yarensu, tare da bambancin launinsu, tare da bambancin inda suke zama, amma sun yi tarayya a wasu abubuwa wanda wannan yake nuna maka asalin tushensu ɗaya ne. Yanzu da ɗan Afirka da ɗan Turai, in dai mutum ne, ido nawa muke da su? Biyu. Ba za a ce wannan tunda ɗan Amerika ne ya zama yana da ido huɗu ba, wannan tunda ɗan Asia ne ya zama yana da ido uku, biyu a gaba ɗaya a ƙiya. Yadda yawa 'yan Afirka ido biyu, yawa Turawa ido biyu, yawa Larabawa ido biyu. Wannan ya nuna wanda ya yi shi ne wa ɗaya, Allah. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdain. Idan ka je Turai da baki ake magana, da baki ake cin abinci. In ka je ƙasashen Larabawa haka, in ka zo Afirka ma haka. Da ba Allah ɗaya ne ya yi mu ba, to sai ka ga a Turai baki ta nan ake kashi, a Afirka kuma baki ta nan, dubura ta nan ake cin abinci. To wannan ya nuna maka wancan made in kaza ne, wancan made in kaza, amma dukkaninmu Allah ɗaya ne ya yi mu, tushe ɗaya ne. Yanzu ku kalli motoci, wata sai ka ganta mai salansa biyu, wata kuma salansa ɗaya, wata sai a ce maka tana da me yake cewa fulogai guda kaza, injin ta babban inji ne, wannan kuma ƙaramin inji ne. Waccan yar Japan ce, waccan yar kaza, waccan tana da fuel economy, waccan ba ta da fuel economy. Saboda mahalittansu mabambanta ne, ƙasashe daban-daban, wajaje daban-daban. Amma shi kwa ɗan adam mahaliccinsa ɗaya ne.
Shi yasa ya ɗora shi akan tsari guda, duk inda ka je wannan tsarin ba zai canja ba. Idan ka je Turai mutum yana jin yunwa, in ka zo Afirka mutum yana jin yunwa. Da wanda ya jin yunwa a Turai da wanda ya ji yunwa a Afirka, duk abinci ne maganin yunwa su. Sai dai wancan kila ya ci dan wake, wancan kuma ya ci biskit, amma dai an ci abinci. Wancan ya ci ta baki, wannan ma ya ci ta baki. Da wanda ya ci biskit, da wanda ya ci dan wake, da wanda ya ci amala, da wanda ya ci abu, da wanda ya ci burabusko, dukkaninsu in suka riɓe a cikinsu kuma kashi za su yi, kuma duk kashin nan ta dubura za su yi ta ƙofa ɗaya. Ba a cewa kashin ɗan wake ta kunna ake yi, kashin burabusko a yi shi ta hanci. A'a, wannan duk yana nuna maka Allah ɗaya ne ya yi mu. Halittar Allah kaɗai ta isa ta nuna maka kaɗaituwarsa subhanahu wa ta'ala. Da haka ko Allah bai ce da mu mu kaɗaita shi da bauta ba, in za mu aiki da common sense, lafiyayyen hankali, ya isa mu gane cewa Allah ɗaya ne. Ya isa mu gane cewa me? Allah ɗaya ne. Da haka ga kuma hujja da ya aje mana a jikin jikinmu, halittarmu da ya wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Wannan da aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ya suranta mu sai ya ce fa ahsana suwarakum, kuma muka kyautata surorinku. Me kyautata surori? Ma'ana muka yi ku kyawawa a bisa ga ƙololuwar zubi na kyau. Duk wani wanda zai yi ɗan adam inda a ce akwai me yi ba Allah ba, to bai isa ya halittar da ta kai ta Allah kyau ba. Zubin da aka yi wa ɗan adam shine ƙololuwar zubin da za a yi wa mutum ya yi kyau a kansa. A yi masa ido biyu, a yi masa ƙofar hanci biyu, a yi masa kunne biyu, a yi masa baki, a yi masa ƙafafuwa, a yi masa hannuwa. Sannan cewa fa ahsana suwarakum, ya kyautata surarku, malamai suka ce yana nuna cewa da halittar Allah kyakkyawa ce. Babu wata halitta da take mummuna. Mun sha faɗa muna nanatawa, sai dai ka'idar shine daidan wani karkacewar wani. Abin da ya maka kyau to a wajen wani shi ba wannan ne kyau ba a wajensa. Wannan shi ma kansa hikima ne, bambanta abubuwa na kyau a zukatan bayi. Yanzu wani doguwar mace fara ita ce kyakkyawa a wajensa, in dai ba wannan zubin ba shi ba ta yi ba. Amma wani ba ruwansa da farinki, ba ruwansa da tsawonki, shi yar titirna duma-duma yake so. Wacce akalla ko hari aka kawo masa za ta iya saba shi ta goya ta tsallakar da shi katanga. To kaga kenan wani ya ce kawai fara ita ce kyakkyawa, kawai doguwa ita ce kyakkyawa, a'a, baka ma kyakkyawa ce. Ko ba haka ba? Sai dai kai a wajenka ne waccan farar take kyakkyawa, amma a wajen waninka kuma fa wannan ita ce kyakkyawa. Shi yasa Allah ya wa kansa kirari da mai kyautata halitta. An gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalqahu wa bada'a khalqal insani min tin, wanda ya kyautata halittar komai kuma ya fara halittar ɗan adam daga yunƙo. Rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shine wanda ya bawa kowace halitta abin da take da buƙata, wanda ya yi mata ya daidai, thumma hada, kuma ya dora ta akan tafarki madaidaici. Shi yasa a wata ayar ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah mai kyautata halitta albarkatunsa sun yawaita. Da haka a halittar Allah babu mummuna, da halittar Allah kyakkyawa ce, sai dai ya danganta daga wani zuwa wani. Kuma kamar yadda na sha faɗa, na sha nanatawa, idan da a ce dukkaninmu a wajenmu kyau kama ɗaya ce, abin da nake gani shine kyau, shi Alaramma yake gani kyau, shi kake gani kyau, shi muke gani kyau, to ba za a zauna lafiya ba. Yanzu idan da a ce dukkaninmu nan a masallacin nan kowa fara kyakkyawa yake so siririya, kuma sai ya zama a nan unguwar fara kyakkyawa siririya ƙwaya ɗaya ce, to wa zai haƙura? Ni dai ba zan haƙura ba. Na san kai ma ba za ka haƙura ba. Babban misali ga 'ya'yan Annabi Adamu, Habila da Ƙabil, tarayya suka yi akan kyau ɗaya, sai suka kasa haƙuri, dole ɗaya ya kashe ɗaya don ya mulka ya hana ɗan uwansa. To amma hikimar Allah sai ya bambanta kyau a wajen wa, kyau a wajen ƙani, don a zauna lafiya. Shi yasa sai kaga wa ya auri mata ba ruwan ƙani da matarsa, saboda shi a wajensa ba kyakkyawa bace, ba ta yi ba.
To haka nan zaka ga aboki da aboki, abokinka ya auri mata ba ruwanka da ita, saboda shi taiwa kai ba taimaka ba. Kuma wani zaka ga cikin kyau, sifofin kyau 10 kun yi tarayya da shi a 8 ko a 9, a ɗaya kuka bambanta. Wani shi ma a wajensa fari kyau ne, tsawo kyau ne, siriranta kyau ne, hanci kyau ne, kaza kaza kyau ne. Inda kuka bambanta kawai wushiriya shi a wajensa ba kyau bace. To da haka shi wacce kake gani kyakkyawa ta fuskar fari, shi ma kun yi daidai a nan, ta fuskar tsawo kun yi daidai a nan, ta fuskar siriranta kun yi daidai a nan, bambancin a wushiriya kuka rabu. To idan aka samu wacce take doguwa fara siririya mai wushiriya, to shi an yadda shi a nan ban da shi. Shi sai wacce haƙoranta suka haɗe, ka a zama kai ya zama akwai wushiriya. Wani kuma duk kamannin kun yi daidai, kawai a dimple kuka rabu, irin ɗan ramin nan na gefen kumatu. Shi mace in dai ba ta da dimple to bata cika ba. To haka ma fi muwa mazan. Yanzu wata tana son jibgegen ƙato, giant. Wata ita ma irinsa take so, bambancin kawai ita waccan ƙaton ya zama baƙi, ita kuma ya zama ƙato amma fari. To kawai a nan suka rabu. Waccan jibgegen ƙato amma ya zama mai tumbi, waccan a'a kai ya tumbi, ƙato amma ba tumbi. To haka su ma mata ake sikirinin, dan waccan ta samu, waccan ta haƙura, waccan a can ta samu, waccan a can ta haƙura, mu ma haka dan dai a zauna lafiya. Da haka Ubangiji subhanahu wataala babu inda bai sanya ayarsa ba, wacce inda za mu amfani da hankali ko da ba nasi ba ta isa ta nuna mana isar Allah da buwayarsa da cancantarsa na a bauta masa kuma a kaɗaita shi da bauta. Mala ya ce iz ja'ala shakalal adami ahsanal ashkali. Ubangiji ya sanya nau'i na bil adama yana daga cikin mafi kyawun nau'i na halittun Allah. Dan adam bai kama da biri ba. Akwai kamannin da biri yake da su, dan adam yake da nasa. Dan adam bai kama da zaki ba, dan adam bai kama da damusa ba, bai kama da kura ba. Inda za a yi gasar kyau, to dan adam zai cinye sarautar kyau a tsakanin dukkanin halittu, domin halittar dan adam tana daga cikin mafi kyawun halittar Allah, tare da cewa dukkanin halittun Allah kyawawa ne, kowanne gwargwadon matsayin da Allah ya ajiye shi. Zakuna ma haka zaka gansu halitta ce mai kyau, domin yanzu da wani zai ce zai yi zaki na kwali sai ka gane ba zai taɓa yin irin na Allah ba. Da wani zai ce bari ya shiga laboratory ya yi maka kura ta mutane, to sai ka ga bata baka ƙaye irin ta Allah ba. Ubangiji ya ce wa ilaihil masir, kuma ku sani cewa makoma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki take. Ma'ana dukkanin waɗannan abubuwa da Allah yake gaya muku, ku sani akwai ranar da za ku haɗu da shi, kuma dukkan abin da kuka yi zai muku sakayya a kansa. Sai Allah ya ce
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Ubangiji ya ce ya alamu, Allah yana sane da ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wal ardi, kuma yana sane da abin da ke cikin ƙasa. Ma'ana duk abin da yake faruwa a sama Allah ya sani, haka duk abin da yake faruwa a ƙasa Allah ya sani. Ilimin Allah subhanahu wata'ala tsawo baya yin tasiri a kansa, ko nisa ba ta canja shi. Saɓanin ɗan adam, in abu yana kusa da kai kana iya saninsa, in yayi nesa da kai ba ka iya saninsa. To shi Allah ba haka ba ne ba. Wannan shine hikimar cewa ya alamu ma fi samawati wal ard. Ubangiji ya san abin da ke sama kuma ya san abin da ke ƙasa. An gane ko? A wata ayar ce ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
Ubangiji yana sane da abin da ke hawa sama, yana sane da abin da ke saukowa, yana sane da abin da ke fitowa daga cikin ƙasa, yana sane da abin da ke shiga cikin ƙasa. Kai wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku da ilimin sa, aina ma kuntum, a duk inda kuke. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamati inna Allaha bikulli shay'in alim. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Da haka Allah yana sane da komai, Allah yana sane da kowa. An gane ko? Da haka ya alamu, ya san ma fi samawati wal ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wa ya alamu, kuma ya san ma tusirruna, abin da kuke ɓoyewa, wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa. Wallahu alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne da abin da ke cikin kirazan bayi, shine zuciya. Wannan yana daga cikin sirrin Allah, ba wanda ya san abin da ke cikin zuciya in ba Allah ba. Hatta mala'iku da suke kula da mu dama da hagu ba sa sanin abin da ke zuciyarmu. Zuciya sirrin Allah ne. An gane ko? To da haka Ubangiji ya ce wa huwa alimun bi zati sudur, shi Allah masani ne bi zati suduri, da abin da ke cikin kiraza, shine zuciya. Malai ce bima fiha min al asrari, Ubangiji ya san abin da ke cikin zuciya na asarce asarce, wal mutaqadati, da kuma aqidu da aka kudirce a zuci. Idan mutum ya ce ya yarda da Allah a zuci, a baki, amma a zuci ƙarya ne, to shi Allah ya sani. An gane ko? To da kamala ya ce wa kullu wahidatin min hadhihi aljumali, kowace ɗaya daga cikin waɗannan jumloli, akhassu mimma qablaha, tafi tsukewar ma'ana akan wacce ta gabace ta. Wal ityanu biha ala hadha shakali, kuma zuwa da tsarin zancen bisa ga wannan yanayi, yushiru bi ihadati ilmihi ta'ala, yana nuna kewayewar ilimin Allah Maɗaukakin sarki, bil kulliyati wal juz'iyati, da dukkanin abubuwa a dunkule da kuma a ɗaiɗaikunsu. Akwai waɗanda suke da aƙidar cewa Allah ya san abu a dunkule amma bai san shi a ɗaiɗaiku ba. Suka ce yanzu Allah ya san a duniya akwai mutane amma bai san adadin population ɗin nasu ba. Wannan aƙida ce ta ilhadi. Allah ya san adadin bishiyoyi amma bai san adadin ganyayyakinsu ba. Amma shi kuma Allah ba haka ya ce ba. Ubangiji ya san komai, komin girmansa, komin ƙanƙantarsa. An gane ko? Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Can gaba ya ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Bishiya ganyenta ya tsinke, Allah ya san tsinkewarsa, ya dira a ƙasa ya ji dirarsa. Tururuwa da kake gani, ko mun kankantar ta ko jan kiyashi, Allah yana sane da kayansa. Ba wai magana yana sane da ita ba, in ta ɗaga ƙafa ya ji ɗagawar, in ta aje ya ji ajewar. Abin da zai nuna maka haka, da bai sani ba ba za ta iya ba. Yanzu da kai da tururuwa, wa ya fi iko? Kai. Amma kana iya ɗaga ƙafarka ba da ikon Allah ba? Baka isa ba. Ai sai da sanin za ka ɗaga, da izinin ƙafar ta ɗagu sannan ta ɗagu. To in ƙafar mutum ba ta iya ɗaguwa sai da izinin Allah, ya za a yi ta tururuwa ta ɗagu? Ai tururuwa ba ta kai mutum iko ba. Ina fata an gane. Mutum yana ƙere-ƙere, gaya min inda tururuwa ta yi ƙere-ƙere, me ta ƙera? An gane ko? To da haka Allah maɗaukin sarki ya san komai a dunkule, kuma ya san komai a warware, kuma ba sani ba kaɗai, yana monitoring ɗin abubuwa, yana gudanar da su. Ala lahul khalqu wal amru, shi ya halicce su kuma shi yake gudanar da kayansa. Tabarakallahu rabbul alamin. To da kamala ya ce wala ya'zubu anhu shay'un min al ashiya, ba wani abu daga cikin abubuwa da saninsa yake kubucewa Allah. An gane ko? Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum idh shuhudan iz tufiduna fihi. Sai ce wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Malai ce walamma zakara ihadata ilmihi bil kulliyati, bayan Ubangiji ya faɗi gamewar iliminsa da dukkanin abubuwa a dunkule, wal juz'iyati, da kuma a tsitsinke a ɗaiɗaikunsu, wabbaka ta'ala kuffara, sai Ubangiji madaukakin sarki zai ƙure kafirai, li ja'alihim bi aqibatil kufri, Dan yadda Allah ya mai da su a ƙarshe kafirai da kuma yadda ƙarshen su zai kasance bayan sun kafirta. Faqala ta'ala, sai Ubangiji madaukakin sarki ce, alam ya'tikum naba'ul ladhina kafaru min qablu? Shin ku kafiran yau waɗanda suke kuke musun cewa Allah bai san komai da komai ba, shin labarin kafiran farko bai zo muku ba wanda su ma suke da irin wannan aƙidar taku? To in ya zo muku, ya kuka ji labarin? Ya kuka ji kanin labarin? Ya kuka ji abin ya wakana? Duk wani wanda ya taɓa ja da Allah ko ya musun wani ikon Allah, ka tambayi tarihi ya ya ƙare. Abinda wannan yake nunawa, kai ma haka za ka ƙare, domin da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Mala ya ce ai min qablikum, waɗanda suka gabace ku, fadhaqu wa bala amrihim, sun ɗanɗani narkon mummunan al'amarinsu na ja da Allah, ba su wanye da kyau ba, ba su gama da lafiya ba. Mala ya ce uqubata kufrihim fid dunya, tun daga duniya Allah ya azabtar da su da kafircin nasu. Wa aslul wabali, asalin kalmar wabal, as-thaqilu, abu mai nauyi, fa hiya kashay'i thaqil. Da haka kalmar wabal kamar ana nufin wani abu mai nauyi, almahasusi, wanda ido ke iya gani, hannu ke iya tabawa. Faminhu, daga nan ne aka samo alwabilu, kalmar alwabilu lidda'ami thaqili, dangane da abinci mai nauyi sai a ce da shi wabil. An gane ko? Mala ya ce alal ma'idati, wanda ya nauyi ga uwar hanji, wal wabil, kuma daga nan aka samo kalmar wabilu lil madari thaqili, ga ruwa mai yawa wanda yake zuba kamar da bakin ƙwarya. Fa in lam yusibha wabilun fa tallun. Ubangiji ya ce walahum, kuma lallai na nan na jiran su, fil akhirati, a lahira, azabun alimun, azaba mai raɗaɗi. Ma'ana duk wanda ya kafircewa Allah tun daga nan duniya Allah zai azabtar da shi, kuma ba iya duniya kadai azaban za ta tike ba, haka za a je lahira a ci gaba. Kadhalika al'azab wala azabul akhirati akbaru law kanu ya'lamun wala nudhiqannahum min al'azabil adana duna al'azabil akbari la'allahum yarji'un. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Saboda lokaci ya ja sai mu tsaya a nan. Akwai aya ɗaya kai, bari mu ƙarasa ko? Zalika, Ubangiji ya ce haka ai azabud duniya, azabar duniya take, bi annahu damiru sha'an, saboda yadda al'amarin yake, kanat ta'atihim rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun kasance suna zuwa musu da hujjoji mabayyana dan su ja hankalinsu zuwa ga imani. Kalmar bayyinat ay alhujjaju zahirat, hujjoji waɗanda suke mabayyana alal imani, wanda suke jan mutane zuwa gaban gaskiya. Amma faƙalu, sai suke cewa a basharun ya haduna na, yanzu mutum ne ma zai shiryar da mu, zai nuna mana daidai? Ma'ana suka yi girman kai. Urida bihil jins, kalmar a basharun a nan suna nufin wai yanzu ɗan adam, ba wai suna nufin wani keɓantaccen mutum ba. Su a tunaninsu ɗan adam bai isa ya gamsar da ɗan adam ta fuskar wa'azi ko ta fuskar hujjoji da dalilai ba. Su ca suka yi inda gaske Allah yana son shiryar su to sai dai ya zo da kansa ko kuma ya turo musu mala'ika. An gane ko? Shine Allah ya ce wa ma mana annasa ay yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Ba abin da ya hana irin waɗannan mutane su yi imani lokacin da shari'a ta zo musu sai wannan kasassabar da suka yi, suka ce wai yanzu Allah ne zai turo mana mutum ya zame mana manzo? Suka ce in dai Allah yana so mu yi imani to sai dai ya zo da kansa. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko Allah ya zo ko kuma ya turo mala'iku. An gane ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula nuzila alaina al mala'ikata aw nara rabbana. Suka ce inda gaske ne Allah so yake mu shirya to ya turo mala'iku ko ya zo da kansa. Sai Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Sun yi girman kai, matuƙar girman kai. Ka ce sai Allah ya zo, ka san ku da wa kake magana? Da haka dai wannan yana daga cikin hujjojinsu da suka ƙi bin gaskiya da su, cewa wai mutum ne zai shiryar da mu? To ai ba wanda ya fi dacewa daman ya shiryar da mutum sai me? Sai mutum ɗan uwansa. Sai mutum ɗan uwansa, domin shine wanda zai magana ka fahimci maganarsa, zai yi aiki ka iya kwatantawa. Amma in ba mutum ba to ai ba za ka iya fahimtarsa ba, ba zai iya yi ka kwatanta ba. Yanzu in mala'ika ne ya zo, shin zai iya magana mu ji? Zai ma iya fitowa ya bayyana mu iya jura ganinsa? Shi yasa Allah ya ce yawma yarawna al mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin.
In suka ga mala'iku, maganar dariya fa ta ƙare. Yanzu ka taɓa ganin mutum a dokar daji, ba gida gaba ba gida baya, su aran gama da zaki ya tsaya yana dariya? Ai sai dai in ta zaucewa ce, sai dai in ya zare, in tsoro ya tsoro za ka zare ka koma kana dariya, ba ta hankali ba. To in za ka ga zaki a daji ka zare, to idan ka ga mala'ika tashin hankalin ya fi na ganin zaki, saboda mala'ika ba abin wasa ba ne ba. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan ita ce hujjar su da shubhar da ta ɗauke su. Mala ya ce yurshiduna ko yarshuduna na, suna nufin yanzu ɗan adam su za su zo su rinka shiryar da mu. Jama'ahum fi damiri, an yi jam'in yarshuduna na a wajen yahaduna na, a basharun yahaduna na. Kaga ya nuna maka basharun a can duk da lafazi ne mufradi, amma jinsi ake nufi. Dalilin haka shine sai aka kawo jam'i a gaba aka ce yahaduna na, yanzu ‘yan adam ne za su ke shiryar da mu. Malai ce ka annahum fi waqtin wahidin littihadi ahwalir rusuli, a nan kamar an nuna manzanni sun rayu ne a lokaci ɗaya, tare da cewa ba kuma a lokaci ɗayan suka rayu ba, a mabambantan lokuta ne. To amma da annabin da ya rayuwa shekara 1000 ko 10,000 ko 20,000 ko 100 da wanda ya zo yau, za ka ga aikinsu ɗaya ne, baya canjawa. Abinda wancan ya faɗa shi wannan zai faɗa, abinda wancan ya ce haramun ne shi wannan zai ce haramun ne. Ina fata an gane. To shi yasa a nan sai aka yi jam'i wajen yahaduna na, waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. To shine mala ya ce wattihadu ahwali umamihim, kuma halayen kuma kafirai shi ma iri ɗaya ne, da kafiran da suka rayu shekara 1000 suka karyata annabi da wanda suke rayuwa a yau suke karyata annabin, zaka ga duk kalmomi ɗaya suke faɗa, abu ɗaya suke maimaitawa, domin alkufru millatun wahida. Shine malai ci gaba da cewa na'am, bit takdhibi bi hujjati anna ar-rasul la yakunu basharan, ta hanyar karyatawar da suka yi wa manzanni da hujjar cewa bai kamata manzo ya zama dan adam ba. Wa bil gabawati, haka nan ma wautar tasu zaka ga iri ɗaya ne. Sallamu wa ataqadu anna al-ilaha yakunu hajaran, da wautar su iri ɗaya ce, da na da da na yanzu duk sun sallama kuma sun kudirce cewa wai dutse yana iya zama Allah. Shi yasa zaka ga shekara 1000 baya ko sama da haka an samu masu bautar gunki, yau ma kuma akwai su. Tunanin wa'ancan 'yan shekara 1000 kazan da ya wuce na cewa gunki dutse na iya zama Allah shine irin tunanin da na yau suke yi. Da haka dai kafirci akwai kamanceceniya tsakanin ma'abutansa ko mun daɗewar zamani da bambancinsa. To haka nan ma manzanci akwai kamanceceniya tsakanin ma'abutansa duk da bambancin zamani da kuma daɗewarsa. Ubangiji ya ce wallahu, lalle ku sani Allah, fa kafaru, sai suka kafirce sakamakon wannan, wattawallau, suka juya baya, anil imani, suka ki imani, wastaghana Allah, kuma daman shi Allah mawadaci ne ga barin imaninsu, domin in sun yi imanin ma ba za su kare shi da komai ba, in ma ba su yi ba kuma ba za su cutar da shi da komai ba. Wallahu, daman shi Allah ganiyun, mawadaci ne ta dukkan fuskar wadata, an khalqihi, gabaran bukatuwa zuwa ga halittarsa, hamidun, kuma abin yabo ne, ai mahamudun fi af'alihi, ya cancanta a yaba masa cikin ayyukansa. Ko ka ce alhamdulillah ko kar ka ce, daman Allah abin yabo ne. Ko ka ce ashkuru lillahi ko kar ka ce, daman Allah abin a yaba masa ne cikin ayyukansa. Ubangiji bai yi aiki dan ka yaba masa ba, ta yadda in baka yaba masa ba kenan ya samu naƙasu. A'a, yayi aiki ne dan cancanta. In ka yaba kai ka ci albarkaci, kai yaban zai wa amfani, in kuma ka kafirce kai zaka cutu. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.